Cikin labaran duniya na PNB a yau, za ku cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙirƙirar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta tarayya. Sannan hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarki da cewa za su fuskanci hukunci ne idan ba su yi amfani da akalla kashi 95 cikin 100 na makamishin da ake ware musu ba. Sannan ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku cewa ma'aikatar agajin gaggawa sun gano ƙarin gawawwaki a baraguzan gine-gine da suka binne a wata unguwa da ke birnin Kiev da Ukraine sakamakon harin da Rasha ta kai a yankin. Sannan a ɓangaren wasanni kuma za ku ji cewa Chelsea na tattaunawa da Borussia Dortmund ne akan cinikin ɗan wasan ƙungiyar na Jamus Karim Adeyemi. To jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran wanda ni Aminu Dahiru zan karanto muku. Ga kuma labaran bi da bi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙirƙirar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta tarayya. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne sa'ilin da ya kafa wani kwamiti na shugaban ƙasa akan gudanar da sauye-sauye akan harkar kiwon dabbobi a ɗakin fadarsa da ke babban birnin tarayya Abuja. Shugaban ƙasar ne dai zai jagoranci kwamitin, yayin kuma da tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Tahiru Jega zai kasance mataimakinsa. Sanata Aliyu Ndume ya bayyana cewa dai sun ja hankalin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan yadda tsadar kayayyakin abinci ke barazana ga rayuwar al'umman Najeriya. A wata hirarsa da manema labarai, Sanata Ndume ya bayyana cewa babbar matsalar da ake fama da ita a wannan gwamnatin ita ce ƙofar su a rufe take, yadda kuma hatta ministoci ba sa iya ganin shugaban ƙasa bare 'yan majalisa. Sanatan yana magana ne jim kaɗan bayan sun gabatar da wani ƙuduri na haɗin gwiwa tsakaninsa da kuma takwaransa Sanata Sunday Steve Karimi. Suna cewa dai hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi kimanin mutane miliyan 82 ne za su iya fama da matsalar abinci a Najeriya nan da shekara 5 masu zuwa. Sanata Ndume ya ce manufar ƙudurin ita ce janyo hankalin mahukunta su san matsalar yunwa da ake fuskanta a Najeriya baki ɗaya. Ya kuma koka ne matuƙa kan yadda rayuwa a yanzu, lamarin da ya ce dai ana ci gaba da fuskantar matsaloli da kuma abubuwan suna iya ci gaba da lalacewa. Hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya kuwa ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarkin ne da cewa za su fuskanci hukunci idan ba su yi amfani da akalla kashi 95 cikin 100 na makamishin da ake ware musu ba domin samar da wutar lantarki ga jama'a a kowane wata. Wannan wani ɓangare ne na sabon umarni da hukumar ta baya kan tsarin sa ido a game da ayyukan rarraba wutar lantarki a Najeriya. Hukumar ta ce duk wani kamfanin rarraba wutar lantarki da ya kasa cika wannan ƙofa na samar da wuta zai samu raguwar kashi 5 cikin 100 a cikin kuɗaɗen gudanarwa na ayyukansa da ake basa na kowane zango. Hukumar ta kuma jaddada cewa hukunta kamfanonin ya zame dole ne domin kiyaye tsarin kasuwa da kuma ɗorewar kuɗi da al'amuran tattalin arziki. Hukumar ta kuma ce dai rashin mayar da hankali da kuma martani akan ƙorafe-ƙorafen a mabukata zai iya haifar da cin tara kullum ta kimanin daga naira 1,000 zuwa naira 10,000. Hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Najeriya kuwa ta yi gargaɗin cewa za ta hukunta kamfanonin sufuri da ke yaudarar matafiya a kan lokacin tafiye-tafiyen su a jirage. Mukaddashin daraktan hukumar Chris Najomo ya ce dai hukumar ba za ta lamunci rashin cika alkawari da kuma kiyaye ka'idojin sufurin jiragen sama ba. Ya yi gargaɗin cewa kamfanoni da suke saba ka'idoji za su fuskanci hukunci ne mai tsanani kamar yadda dokar ta tanada. Hukumar ta ce dai ta yi tanadi mai inganci ne domin sauƙaƙa yadda ake mallakar lasisin gudanar da kamfanonin jiragen sama a Najeriya da kuma kaucewa kurakuran da aka rinka fuskanta a baya. Haka kuma hukumar tana fatan ganin hakan dai zai sa kamfanonin jirage su tashi tsaye domin gudanar da ayyukansu yadda ya dace. Ta kuma jaddada cewa dai babu wani dalili da zai hana kamfanonin jiragen sama gudanar da ayyukansu cikin tsari kamar yadda ake yi a sauran ƙasashen duniya. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta Najeriya Ta ƙwato magunguna da kuma maganin feshi da wasu marasa inganci da kuma na bogi, waɗanda kuma aka haramta shigowa da su cikin ƙasar nan, wanda adadin kuɗinsu ya kai kimanin naira miliyan 20 a kasuwanni a jihar Sokoto. Sanarwar da hukumar ta fitar kuwa ta ce ta kama mutane huɗu da ake zargi da hannu a game da safarar kayayyakin. Hukumar ta ce ta yi nasara ne na kame su bayan bincike da kuma aikin haɗin gwiwa tsakanin jami'anta da sauran jami'an hukumomin hana fasa ƙwaurin miyagun ƙwayoyi. Hukumar ta NAFDAC dai ta kuma ƙona da kuma wasu katon-katon na wani magani na feshi mai suna Indacoton Super, wanda kuma ke ɗauke da sinadari da ke da illa ga lafiyar jama'a da kuma muhalli. Kasuwanni da hukumar ta ce jami'anta sun kai samame sun haɗa ne da tsohuwar kasuwa ta Kara da kuma babbar kasuwa da ke Sokoto. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje da kuma matarsa Hafsat da wasu mutane shida za su gurfana ne a gaban kotu a gobe Alhamis domin fuskantar tuhuma akan zargin karɓar rashawa da kuma karkatar da kudade na biliyoyin naira a lokacin da yake mulkin jihar Kano. Wata babbar kotu kuwa a ke jihar Kano ta bayar da wannan umarnin ne tun a ranar 5 ga watan Yuni na 2024, inda ta baiwa jihar damar yi wa mutane bakwai da ake ƙara hidima ta hanyar mai gurbinsu, wanda ta ce dai akwai a buƙatar aiwatar da tallacinsu a manyan jaridu guda shida da ke ƙasan nan tun a ranar 6 ga watan Yuni na 2027. Waɗanda kuma ake zargin dai sun haɗa ne da tsohon gwamnan na jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje da kuma mai ɗakin sa Hafsat Umar Ganduje. Sauran kuma sun haɗa da Abubakar Bawuro, sai kuma Umar Abdullahi Umar da kuma na Jibril Muhammad, har ma da Safri Textile Limited da dai sauransu. Mai shari'ar Amina Adamu ta ce dai ta jagoranci wannan shari'ar ta ba da umarni ne biyo bayan buƙatar da gwamnatin jihar Kano ta bayar na buƙatar ganin cewa an tuhumi waɗanda ake tuhumar. Da nan an kuma ɗage ci gaba da shari'a ne har zuwa ranar 11 ga watan Yuni na 2024 domin sauraron ƙarar, kuma aka umarci dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa da su gabatar da kansu a gaban kotun. Kamfanin jirgin ƙasa na Najeriya ya bayyana cewa dai nan ba da jimawa ba makiyaya da kuma 'yan kasuwa za su ci gaba da amfani da jiragen ƙasa ne wurin jigilar shanu da sauran kayayyakin abinci daga arewa zuwa kudancin Najeriya. Daraktan hukumar Fidet Ohire ne ya bayyana hakan dai yayin wata hira da manema labarai. Ohire ya ce dai jirgin zai ci gaba da jigilar shanu ne da kuma sauran kayayyaki na kan hanyarsa ta da aka fara shirin gudanarwa. Tun dai a shekara ta 2017 ne hukumar ta daina jigilar shanu ta jirgin ƙasa saboda matsaloli da suka rinka mamaye sufurin jiragen ƙasa. Ya ce a yanzu haka dai hukumar tana sa ran dai nan da wata ɗaya ko kuma wata 2 mai zuwa makiyaya za su iya fara amfani da jirgin ƙasa ne daga Warri zuwa Itakpe. Ya kuma ce dai hukumar za ta zamanantar da sufurin kayayyaki ne na jiragen ƙasa domin sauƙaƙa wa mutane harkar sufuri a cikin faɗin Najeriya. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren labaranmu na ƙasashen waje. A ɓangaren labaran namu na ƙasashen waje kuwa, ma'aikatar agajin gaggawa ta gano ƙarin gawawwaki da abaraguzan gine-gine da suke binne a wata unguwa da ke birnin Kyiv na Ukraine, wanda har-haren makamai masu linzami na Rasha ya kai a gare su tun a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata. Wannan ya kawo adadin waɗanda suka mutu a harin na Ukraine ya ƙaru da kimanin mutane zuwa 43 a babban birnin ƙasar. An kuma kwashe yawancin matasa da suka ji mummunan raunuka ne daga asibitin yara da ke tun a ranar Talata da ke Kyiv zuwa wasu asibitoci na daban. Shugaba Zelensky, wanda ke Amurka domin halartar taron ƙungiyar tsaro ta NATO, ya yi alkawarin sake gina asibitin da kuma sauran gine-gine da harin na Rasha ya lalata tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Shugaban Amurka Joe Biden ya kaddamar da Taron koli na ƙungiyar tsaro ta NATO karo na 75, tare kuma da alkawarin samawa Ukraine ƙarin makamai domin ta kare kanta daga Rasha. A jawabin buɗe taron koli wanda ya a taƙaice amma kuma mai ƙarfi, Mr. Biden ya ce dai a yanzu ƙungiyar ta NATO dai ta yi ƙarfi fiye da yadda take a baya, yayin kuma da take fuskantar yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. Shugaban na Amurka dai ya ƙaddamar da taron kolin ne na shugabannin NATO a Washington cikin wani jawabi mai ƙarfi inda yake gwarzanta kansa kan faɗaɗa ƙungiyar tsaron da kuma samar da ƙarin kuɗaɗe wajen gudanar da sha'anin ayyukanta na ƙawance. A jawabin nasa dai ya nemi ƙara tabbatarwa da abokan tafiyarsu na waje da cewa ciki da gida cewa za su iya yaƙar babban ƙalubale na zaɓe da ke gabansa wanda yake shirin gudanarwa da Trump. Rasha kuwa ta yi alkawarin sakin dukkanin 'yan ƙasar India da ke aiki a cikin sojojinta, a cewar ma'aikatar harkokin wajen India. Wani alkawari dai ya zo ne dai a ƙarshen ziyarar da Prime Minister India Narendra Modi ya kai birnin Moscow, inda ya tattauna kan batun shugaba Vladimir Putin. Delhi dai tana neman a sako 'yan Indiyawan ne waɗanda suka ce an yaudare su ne zuwa ƙasar Rasha bisa alkawarin ayyuka da ba na yaƙi ba a cikin sojojin, amma kuma daga baya ne dai aka tilasta musu yin fada da Ukraine. Akalla Indiyawa huɗu aka kashe dai a yaƙin da ake yi. Sannan a ranar Talatin da ta gabata, sakataren harkokin wajen India Vinay Kwatra ya ce dai akwai 'yan Indiyawa kusan 35 zuwa 50 a cikin sojojin Rasha, waɗanda kuma 10 daga cikinsu dai tuni aka dawo da su gida. Ya ƙara da cewa a yanzu ƙasashen biyu za su yi ƙoƙarin dawo da sauran mutanen ne. Indiyawa dai da suka makale a Rasha sun ce dai wasu wakilai ne suka yaudare su da neman kuɗi da kuma fasfo na Rasha. Yawancin waɗannan mutane dai sun fito ne daga iyalai matalauta waɗanda kuma aka yi musu alkawarin aiki, wani lokaci ma a matsayin masu taimako a cikin sojojin na Rasha. A farkon wannan shekarar ne dai ma'aikatar ta buƙaci dukkanin 'yan Indiyan da su yi taka tsantsan tare kuma da nisanta irin waɗannan rikici. Sanar dai ta haɗin gwiwa da Indiya da kuma Rasha suka fitar a bayan tattaunawar da suka yi ta ce ɓangaren biyu dai sun tanaji wasu muhimman abubuwa ne guda tara waɗanda suka haɗa da aiki na haɗin gwiwa da kuma haɗa makamishin nukiliya da kuma magunguna. Shugabannin sun kuma ce dai za su yi niyyar haɓaka kasuwancin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekara ta 2030. To yanzu kuma bari mu je ga fagen wasanni. A fagen wasannin kuwa, Chelsea dai na tattaunawa ne da Borussia Dortmund akan cinikin ɗan gaban ƙungiyar na Jamus Karim Adeyemi. West Ham kuma tana sha'awar ɗan gaban Aston Villa John Dura na Colombia. A kuma Manchester United ta cimma yarjejeniyar baka da ɗan bayan Bayern Munich Matthijs de Ligt na Netherlands. Har yanzu dai Juventus tana sha'awar sayan ɗan gaba da kuma gefe na Manchester United Jadon Sancho na Ingila. Ɗan wasan gaba na Inter Milan Lionel Messi ya jagoranci tawagar Argentina ne zuwa wasan ƙarshe na gasar Copa America bayan da ta doke Canada da ƙwallaye 2-0. Ɗan wasan mai shekaru 37 da haihuwa ya zira ƙwallo ne a minti na 6 bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, bayan ɗan wasan na gaba na Manchester City Julian Alvarez ya fara saka ƙwallo Argentina a cikin minti 22 da fara wasa. Wannan dai shine karo na shida cikin gasa takwas da aka yi a baya bayan da Argentina ta kai matakin wasa na ƙarshe a gasar. Kuma Messi dai ya bayyana cewa burinsa a yanzu shine ya ga cewa Argentina ta lashe gasar. To yanzu kuma bari mu je ga ɓangaren hasashen yanayi na ciki da wajen Najeriya a gobe Alhamis idan Allah ya kai mu.
Da sashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran namu ne yau, amma kamin sallama bari in kawo muku wasu daga cikin muhimman kanun labaru da rahotannin da kuka ji. Kun ji cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙirƙirar ma'aikatar bunƙasa kiwon dabbobi ta tarayya. Sannan kun ji cewa hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya ta gargaɗi kamfanonin rarraba wutar lantarki da cewa za su fuskanci hukunci ne idan ba su yi amfani da akalla kashi 95 cikin 100 na makamishin da ake ware musu ba. Sannan a ɓangaren labaran ƙasashen waje, za ku ji cewa ma'aikatar agajin gaggawa sun gano ƙarin gawawwaki a baraguzan gine-gine ne da ke binne a wata unguwa da ke birnin Kiev na Ukraine sakamakon harin da Rasha ta kai a yankin. Sannan a ɓangaren wasanni kuwa, kun ji cewa Chelsea dai tana tattaunawa ne da Borussia Dortmund akan cinikin ɗan gaban ƙungiyar na Jamus Karim Adeyemi. To duka duka iya labaran namu kenan a nan kuma nake cewa mu jima da yawa.